Yau muke ji a littafin da Albani ya karanta, a littafin da Ja'far ya karantar, a littafin da Abubakar Gumi ya karantar, sai ka ce a shi ne kawai za ka karantar. Sai ka dubi o kai a zamaninka waɗanne littafai ya kamata ka ƙara a kan waɗanda Abubakar Gumi ya karantar. Yanzu littafin Tadwinin Sunna, wannan littafin ba inda ake karanta shi a sa shi a kaset. Katsam kawai sai aka ji na ɗauko shi nasa haka, saboda me? Na dubi wannan littafin ya dace da mu. Littafin Fiqh Sira ba inda ake karantar da shi, na Professor Zaid. Haka yanzu da ka ji littafin Zadul Ma'ad, to haka ya kamata. Ba wai a'a kana jiran o Albani ya ce zai karantar da kaza, eh kai ma bari ka karantar da wannan littafin. Ba haka ake ba. Anguwa ku ɗaya, garin ku ɗaya, yanayin mutanen irinsu ɗaya, to duk sai kun tsaya kun dubi. Mutuwar ƙwaƙwalwa ce take sawa ba iya invention, ba iya gano me ya dace. Don haka ina fatan kowa ya koma anguwarsu ya je nazari ya yi kamata a gudanar da da'awa. Amma dai ka san ƙa'ida guda ɗaya ce ƙur'ani da sunna, kuma a bisa fahimtar 'yan mazan jiya mutanen kirki. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Ina kowa fatan alheri. Nake fatan wannan babban guzurin da muka ɗauka tsakanin jiya da yau akan illar yaɗa jahilci da ɓarna shi yake kashe ƙwaƙwalen mutane daga iya ƙirƙiro wani abu. Ina son don girman Allah kowa ya je ya yi matuƙar nazari akan abubuwan da na buga misali. Wannan shine abin da zai sa a fara tunanin ya za a yi a gyara. Yanzu ka shiga jami'a irin ta Ahmadu Bello, idan aka ce ga wasu matasan professors da doctors sun je sun yi karatu, sun zo za su kawo wani a faculty kaza, wani abu a department kaza, sai ka ji wani tsohon professor mai kusumbi ya zo yana ta faɗa, za a ɓata ilimi, za a ɓata ilimi, za a ɓata ilimi, we don't want any change, we don't want any change. Haka so yake a tafi hakan ɗin nan saboda mai kwakwalwar ta mutu. Ko kun fahimta jama'a? To amma ilimi sai ane ana sabunta curriculum, sai ane ana sabunta syllabus, sai ane malamai suna zuwa seminar, malamai suna zuwa workshop, malamai suna zuwa kwasa-kwasai. Da haka ne za ku ga tsarin ilimi ya ci gaba. Jama'a kun fahimta? To haka abin da ya kamata a yi wa ustazai kenan. Wannan shi ake kira daura al'ilmiya. Don haka idan karatuttuka suka zauna tsaf, to za mu zo mu bullo da daurori a makarantar nan wanda mun taɓa jarabtawa a baya. A ce za a zo a yi daura akan aƙida, za a zo a yi daura akan mustalahil hadith, za a yi daura akan usulul fiqhi. Don haka ina yi wa ɗalibai albishir da cewa lokacin da ƙungiyar Izala ta gayyace ni wa'azi Yola, akwai takarda da suka nemi in zauna in rubuta, kuma in na je na hau mimbari suna so in gabatar da takardar nan. To amma kai co sai zama ba su da hangen nesa su waɗannan 'yan ɓangaren ƙungiyar, su Balalau nake nufi. Sai wasu 'yan garin nan wai sai suka ingiza su kar su sake su bar Albani ya hau mimbarinsu. Na haka su suka gayyace ni, don abin ya yi musu ciwo. Wai mutanen Malam Sani sun zo sun yi wa'azi a Zaria, na hau mimbari. Na ce a'a, su Malam Sani su suka gayyace ni kuma na je. Suka ce to su ma zan amsa gayyatar su. Na ce ƙwarai da gaske, in na zo zan yadda in hau mimbari. Na ce ƙwarai da gaske. Wa suka sa ya mini magana shine Alhaji Usman Ibrahim, sakataren ƙungiyar Izala na Yola. To algafata malam, shugaban ƙungiya ya ce ka rubuto laccar da za ka yi, za ka hau mimbari na Izala a Yola. Na zauna ne typing takarda a rubuce a kan kwamfuta kusan shafi 50. Na sanya laptop ɗita da printer ta a boot ɗin mota, ne printing copy har muka je Yola ne ina duba ina ɗan gyare-gyare. Da muka je ne printing out. To amma kamar yadda na ce, da ike ba su iya mallakar kansu ba, in ba haka ba kai ka gayyato mutum wani ya ce ya maka ziga kuma ka zugu, daga ƙarshe ka zo mutuncinka ya zube wurin mutumin. To kaga yana nuna rashin saiti. Na haka aka zo sai da aka gama wa'azi tsaf, Wai sai Bala Lau sai ya kira ni cewa in zo in rufe taro da addu'a. Na zo na hau, sai ne bayanai kamar haka. Na ce, na farko, dama mu abin da ke hana mu zuwa wurin wa'azin Izala abubuwa biyu ne. Na farko, tsawon shekaru ana amfani da mimbarin Izala ana sukar sunna. To duk inda ake sukan sunna mu ba ma zuwa, ko da an ce sunna ake amma ana sukanta, ba ma zuwa. Na biyu, dukkan wa'azin Izala ta tattare sai Asabar da Lahadi. Asabar da Lahadi mu kuma 'yan makaranta ne, duk Asabar da Lahadi muna da karatuttuka, amma mu 'yan Izala ne. Don haka nan da shekara 30 in ba a gan mu a wurin wa'azin Izala ba, kar a taɓa cewa muna ƙi ko muna gaba da Izala. Amma waɗannan dalilan, tun da Izala ta kau da ɗaya, shine mai faɗa da sunna, amma ba ta kau da ɗaya ba, to ko da ba a gan mu ba, to ba kyama ba ce, amma da kyama ce da kuma kasantuwar sai Asabar da Lahadi, amma kyamar ita ce gaba. Menene dalilin kyamar? Shine ku je wurin wa'azin Izala ku ji wani ya hau mimbari da sunan Izala yana suka sunna, in kuka yi magana a ce kun kawo rudani. To kaga me amfanin zuwa? Babu. Don haka sai muka daina zuwa. Amma yanzu tunda Izala sun ce ba sauran sukar sunna, Bala Lau ya fito a taron da aka yi a Sokoto ya ce mimbarin Izala na kowa ne, in dai yana kan sunna, ko yana cikin Izala ko baya cikin ƙungiyar Izala, ya zo. To kun ga wannan sai muka yi maraba. Don haka a lokacin ni da kaina na ɗauki waya na buga mishi, magana nan da ka faɗa da gaske ne? Ce eh, kaza kaza, shi kenan. To in ƙarashe muku wancan jawabi, suka gayyato ni jama'a, na je, amma 'yan garin nan wai suka je suka same su cewa kada su sake su bar ni in hau mimbarinsu, kuma su suka je. Kun ji ɗaya? Sai aka kira ni zo rufe taro da addu'a. Shine ne wancan bayani. Da na gama wancan bayani sai na ce to kuma rufe taro da addu'a bid'a ne. Na faɗa duk duniya, ko ina an bugo min waya a duniya, na ce bid'a ne. Bid'a ne rufe taro da addu'a da buɗe taro da addu'a bid'a ne. Ana buɗe taro ne da bismillahir rahmanir rahim, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir. In aka tashi rufe kuma a rufe da subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amma a ce a buɗe taro da addu'a, wannan bid'a ne. A rufe taro da addu'a bid'a ne. Kuma na kalubalanci duniya, an sa wannan abin a tashar sunna ya fi so 60. Ko ina an bugo min waya, daga Ghana, daga America, daga ko ina mutum ya bugo, sai in ce kana da dalili? Sai ce a'a. In ce bid'a ne, ba addini ba ne. Ko ina bid'a ce, babu dalili. To babban abin shine me? Sai suka dawo kuma suna kuka cewa yanzu Albani ya karkata wurin su Sani Yahaya. Ba haka ba ne. Ni dai dama kamar yadda na faɗi, na fito ƙarar na faɗi, rabuwar da ƙungiyar Izala ta shi ya ja ake sukar sunna ƙungiyar Izala. Ƙungiya ta da ta haɗe. Don haka ko da ba cikin ƙungiyar muke ba, wallahi mu 'yan Izala ne, ko muna tare da ƙungiyar. Amma rashin ganin mu a wurin wa'azi baya nuna muna gaba da ƙungiyar anymore, wannan ta wuce. To amma kuma idan da wa'azozi zai zama ba za a sa lallai Asabar da Lahadi ba, to za mu je. Kuma kowa ya sa wa'azi ba sai ya gayyace mu ba. Ina da ɗan rediyo na da nake yawo da shi, duk inda na ji ƙungiyar Izala za ta yi wa'azi a Giwa ranar Laraba, kar ku yi mamaki sai kun taru nan sai a ce don Allah yau ba za a yi karatu ba, Mala Albani ya wuce wurin wa'azin Izala a Giwa. Ban san masu wa'azin ba, amma dai na ji ƙungiyar Izala ce za su, zan dira gurin. Shikenan, zan dira gurin. Amma dai Asabar da Lahadi ne, to Asabar da Lahadi mu kuma shine mana tushen aiki anan. Asabar da Lahadi shine matsayin mana Litinin. To Asabar da Lahadi in na bar wurin nan na gusa, matsaloli da yawa za su faru, saboda duk wani karatu da ka sani kaf Asabar da Lahadi ne ranar farawa. Alhamis da Juma'a shine mu a ranakun hutunmu. To kun ga wannan takardar jama'a, ina mai baƙin cikin in bar takardar ba tare da an amfana ba. Don haka zan shirya wa ɗaliban ilimi daura a kan wannan takardar da na rubuta, a dauratul ilmiya fil aqida, wato daura ce ta ilimi game da aƙida. Dama abin da na sanya wa ainihin wato takardar da na so in gabatar shine Manhaju ahli sunna wal jama'a as-salafiyun fi taqrir al-aqida, tafarkin da ahli sunna masu bin salaf suke bi wajen tabbatar da aƙida. Na so a ce dama in zan yi wannan lacca za a bani mafi ƙarancin minti 40, mafi yawancin awa 1. Alhaji Usman ya ce wallahi za a iya baka ko awa 2 ne. Na ce ni in aka ban minti 40 ma ya ishe ni, zan iya gabatar da takardar, don ba karatu ne zan je in zuba ba, a'a, zan mai da ita ne a matsayin lacca da kuma faɗakarwa, wanda yake kuma na dubi abubuwan da suka faru a ƙungiyar da abubuwan da suke faruwa da kuma waɗanda ake tsoron su faru, su ne ne ƙoƙarin nuna gafa yadda ahalus sunna suke. Ahalus sunna ba sa gaba da junansu, ba sa ƙin junansu saboda wani saɓani da ke tsakaninsu. Kuma duk wanda yake tunanin wai sai fatawa ahalus sunna ta haɗu, to ƙarya yake, yayi kuskure. Fatawata ba za ta taɓa daidai lallai ilalla da ta Malam Ja'far ba, don ƙarfin iliminmu daban, bincikenmu daban, tunaninmu daban, wuraren da muke rayuwa daban, yanayi daban. To kuma ita fatawa tana da alaƙa da waɗannan abubuwan. Fatawa tana da alaƙa da khalfiyatuka al'ilmiya, menene background ɗinka na ilimi, yana da alaƙa da irin fatawar da za ka yi. Menene background ɗinka na bincike, yaya tunaninka ike. Sannan tana da alaƙa da inda kake yin ta da kuma waɗanda kake yin ta. To shi yasa sai aka samu yaran Kaduna sai suka nemi su zama sakarkaru. Wai duk sanda wani malami a Kaduna ma, 'yan Kaduna, malaman Kaduna, duk sanda wani malami ya fatawa, wai sai su ce mishi, "A ai wannan fatawar ta saba ta Malam Ja'far." Wai ta saba ta Malam Ja'far. To ai Malam Ja'far ba annabi ne na fatawa Allah ya aiko ba, malami ne daga cikin malamai. Ya yi fatawa, duk fatawar da za a ji ya yi, ya yi ta ne a Kano ko ya yi ta a Maiduguri ko ya yi ta a wani gari. To kai kuma ka samu kanka a wani garin daban, kuma ya yi ta ne a wani lokaci, kai kuma ka samu kanka a wani lokaci daban. Hatta tafsiran Malam Ja'far na Kano da na Maiduguri ko ba irinsu ɗaya ba, wallahi tallahi ba ko ɗaya ba irinsu ɗaya ba. Tafsiran shi na Kano da na Maiduguri ba irinsu ɗaya ba. Karatun shi na Bulugul Maram na Maiduguri da na ainihin wato Kano da na Bauchi ba irinsu ɗaya ba. To wannan yake nuna maka ƙwarewar shi da gogewar shi, wato ƙwaƙwalwar ba daskarar ba ce. Shi da kan shi yana duba ina ya dace a yi kaza, ya yi dace a yi kaza. To shi kenan yana canza salo. Sai kuma a'a, wani in ya zo da wani sabon salo sai a ce, a to ai wannan ya saba abin da wane ya ce. Wannan yana daga cikin kuskure, jama'a. Ni ɗin nan yanzu wannan karatun Sharhu Sunna na faɗa muku da Sakkwato zan sa shi, wa salon da zan yi shi daban. Da zan tafi Gombe in je in sa wannan karatun, yanayin da zan gabatar da shi daban. O to amma ya za a yi kenan ini ina canza salo, sai in wani ya canza daga salon da nake a kai sai ka zaɓe shi. Saboda haka ɗalibai, za mu zo rinka muku daura a wurin nan insha Allah. Daurori kuma iri-iri za mu rinka yi. Magana ta gaba, duk ina in yi ne kan maganganuna na jiya da na yau. Lallai ne tun da wannan wurin gina shi ne don ya zama alheri ga al'umma, to shakka duk abin da ya zama alheri ne ga al'umma kuma za mu gabatar da shi, kuma za mu rinka yi shi ne a hankali.